الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة مرجعها إلى النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka muna magana a cikin halkar da ta gabata akan mi wato abin da ya shafi kwantar da hankali da nutsar da al'umma ta matsayina na sarki ko matsayina na malam game da abin da ya shafi ɗauka azumi wato na watan Ramadan, wannan wata mai alfarma. Ya tabbata daga cikin alamomi na farko da ake gane tabbatar wata shine bayyana a samu wasu sun yi shaidar sun gan shi, mutanen kirki musulmai wayanda ba sa ƙarya, ba su neman su kawo ma al'umma matsala. To ya kamata a tattauna game da su kansu masu ba da labarin ganin wata su ji tsoron Allah. Ba da labarin ganin wata ya ta'allaku ne, ba zan yi kiran sallah ba sai in na zan na san sharuɗan sallah da hukunce-hukunce da suka ta'allaku ga lokacin sallah. Wannan shi zai bani dama in yi kiran sallah. Ashe kenan matsayina na musulmi akwai ayyukan da nake yi, daga ciki akwai sallah, daga ciki akwai tauhidi, daga ciki akwai azumi. Azumi ko bai tabbata sai tare da ganin wata, kuma ana son in na gani in basuwa. Ƙa'ida ne in tabbatar da na san wata. Ƙa'ida ne in tabbatar da na san wata. Ina iya rarrabe shi tsakanin ƙyanƙyashen girgije, ina iya bambanta shi tsakanin ƙololon taurari guda biyu da za su jera da shi kanshi jinjirin wata. Kada in ɗan ga fiya haka kawai in tashi tsaye don neman a ce ni ne na fara ganin wata, in je in kawo ma al'umman mutane rikici ga kansu da al'umma da kuma addinin musulunci baki ɗaya. Wannan kuskure ne gare mu ya ku masu ba da labarin ganin wata. Ya kamata kuma mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi lada da yarda Allah wajen ba da labari shi kanshi akan ganin wata. Haka da waɗanda ke yin ƙarya su je saboda su ma suna son wato a ɗauki azumin ko da saɓanin gaskiya, su ce ai malam wane ma yayi, malam wane ma ya ce ayi, na ga malam wane yayi, malam wane ko yayi. Ya ku jama'a, ba malam wane aka aiko mana ba. Da Malik da malam wane da Malam Abubakar Gumi da malam wa da duk wani malami da kake gani malami ne daga cikin malamai, babu wanda aka ce mai koyi da shi sai babban malamin malamai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu kana nihim malaman mu ba a koyi da su? Duk za a yi koyi da su, hawa wa'anda ba malaman ku ba, amma in sun kasance sun yi koyi da wanda ake koyi da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ko sun bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi koyi da shi, aikin su yayi daidai da nashi, sai kuma na hangi cewa ni ban gani annabin ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma na ji an ce haka annabi yadda suke yi, sai in yi koyi da su. Idan na yi koyi da su za su samu lada ƙwaran gaske. Amma idan na bi su ga kowane irin al'amari, to wannan nasa ra'ayi, nasa son zuciya, saboda ban iyawa, ba zan iya game kasuwa da maraba ba. Me ake nufi da wannan? Ban iya koyi da malamai na duka, ina da malamai da dama, kana da su da dama, to da wa zan yi koyi, wa zan saba? To su kansu ƙarƙashin malami ɗaya suke, wannan malamin ne ake son su yi koyi da shi su duka, ni ma in biyo ta bayan su, shikenan mun kulla kan al'umma waje ɗaya da aikinmu da karantawanmu da kuma irshadatu ɗinmu. Wannan idan mun yi shi, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da samun cin nasara cikin halin rayuwarmu insha Allahu, da zaran za mu yi abin da keɓance Allah da bauta shi kaɗai, wallahu subhanahu wa ta'ala kenan. Allah ya datar da mu. Sannan daga cikin alamomin da wata ke tabbata akwai cikar Sha'aban kwana 30. Idan watan Sha'aban ya kai kwana 30, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ba a ga watan ba, to malamai sun rinjayar da cewa, sun tabbatar da cewa, kamar ma ijma'i, cewa lallai za a ɗauki azumi, wato saboda mi kula da cewa wata ba zai tsallake kwana 30 ba. Ƙa'ida ma Ta wata na musulunci kwana 29 ne. Amma an samu wasu riwayoyi da ke cewa in ma habba a gan shi ba, a takaita mishi bakin abin da aka san wata na yi, wato kwana 29. Ko kuma wata riwaya ta zo tana cewa a kammilu kwana 30. To tunda an ce a cika kwana 30, wannan shi kenan ya zama dalili idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wato abin ya kai kwana 30 shi watan Sha'ban, ko kuma watan Ramadan ya kai kwana 30 ba mu ga watan Shawwal ba, kenan muna da dama mu yi sallah idan Shawwal ne, sai dai fa tare da tarbiyya da karɓar umarni da karɓar shawara daga shugabanmu wanda shi muka saurare ko da wani lokaci, wanda shi ne in an kwatan muna dukiya ko wani abu za mu sheƙa mu kai ƙara gare shi. Kada mu ce a ai wa'annan shugabanni ba irin su ne ake nufi ba, ba su aka ce awa da'a ba, su wa'annan ko ka saba musu babu laihi. Kenan yanzu kai ɗanka in ya saba maka, tunda baka cikin irin wa'annan shugabanni wa'anda biyar su yake dole, shi kenan kai ma sai abin nan mata kamata saba ma yaron, a'a ya za a ce to kai kuma ya za ka ce haka? Ai sai ka lura idan da daɗi, ai sai ka ji, sai ka ce eh ba komai, ni kowa na iya min tawaye, har matata da ɗaya na duk suna iya su bijire mini. A to ya zan ce haka? To don haka can ma kar ka ce haka. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci mutane da tawaye ko zanga-zanga ko tashin hankali ko khuruji ko wani mai, babu inda aka ce ai haka. Shi dai shugaban ne Allah wajabta mai ji tsoron Allah wajen jagoranta al'umma. Duk shugaban da aka kawo ma labarin ganin tabbatar wata ya ki karɓa, to wannan shi ma yana da laihi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duk wanda ya kawo labarin ganin wata na ƙarya wajen shugaba, shi ma yana da laihi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙa'ida ne mu haɗa gaba ɗaya mu zam za mu yi abin kowane daidan neman yarda Allah. Wai shin ni da zan kawo ma ranka ya daɗe labarin an ga wata, wai menene buƙata ta in kawo labarin ƙarya? Sannan kai kuma ranka ya daɗe zan kawo ma labari ka ƙi karɓa, kai kuma menene buƙata ka kin karɓa ibadar da ba taka bace ta Allah ce? Me kake so? Kenan ya kamata in ji tsoron Allah ranka ya kai in kawo maka labari ko wani iri sai na ƙarya. Haka kai ma ranka ya kamata ka ji tsoron Allah ka karɓi abin da na kawo maka, ka haɗa shi da waɗanda ake kawowa, tunda ba ni kaɗai ba ne daga cikin waɗanda suke ganin abin su kenan su kawo, kuma akwai waɗanda ai ba su kawowa tunda ba su gani ba. To sai mu yi haƙuri, shi ma mu nemi yarda Allah da wannan ibada ta mi ta ganin wata, ya zan mun yi ta bisa ga tsari. Allah ya taimaka muna. Bayan wannan, daga cikin alamomi da wata ke tabbata har ya zan azumin ya kama mutane, subutu shahar da gani, ko kuma kammala Sha'ban wato kwana 30, ko kuma wato a samu shaida ta adilai guda biyu. Wannan na yi bayani a kai. Adilai guda biyu, su wane ne adilai? Akwai masu zuwa su ce to ai an ce yanzu sai an samu adili, yanzu ai babu adili, don yanzu wa adili, tunda an ce adili sai wanda bai kaza kaza. Ya kai dan uwa, zaka ce babu adili? In kai ba adili ba ne ka ce kai ba adili ba ne, amma ba a rasa adilai. Akwai adilai, illa dai ba ka cewa ni an na ƙwarai, baka isa ba, ba a yin haka. Wannan ya saba ma karantarwa ta magabata, ka ce kai an na ƙwarai, kai kowa kana sokewa, kowa kana taba, amma baka taba kanka. Wannan baya da kyau. Wannan ne ke sa mutum ya yaba kanshi har ya kai ya zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ya ƙyale mahaifin shi wanda bai iya karatun Qur'ani ba, bai san komi ba, ba ya karatun komi. Mahaifin ya sani baban nashi dan dambe ne ko dan kokowa ko dan tauri, amma sai kaga ya ƙyale baban ya samu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma manya manyan na gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga babu ruwan shi da su, baya ganin girman su, baya ganin kimar su, baya karrama su, baya ganin cewa mutane ne da suka yi zamani da wato shugaban halittu baki ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya manta da cewa wayannan mutanen wa Ubangiji ta'ala ya ce ya yarda da su. Sai ya manta da cewa wayannan mutanen su ne wa aka ce mai koyi da su bayan wucewar babban mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akwai adili, kowane zamani yana da irin nashi adilai. Ka tabbatar da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu adili kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka zamanin Sayyidina Abubakar ya tabbata babu wani wanda ya kai Sayyidina Abubakar. Allah ya gafarta ma Ibn Taymiyyah rahimahullahu cikin Minhajus Sunna da yake cewa mafi girman masu karatu Cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To kuma bayan shi ai sai Umar kenan, sai Uthman, sai Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allah madaukakin sarki ya yarda da su, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da mu, ya sa kuma abin ya kasance sanadin tsira gare mu ranar alkiyama. Wannan shine ƙarshen wannan halka, wato ta huɗu kenan, sai dai batun shiga halka ta biyar insha Allahu. Sai a ce a sha ruwa lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.